Sai ka ga arne da musulmi lokaci guda suka fara kasuwanci ko suka fara wata harka, sai ka ga musulmi ya zama ɗan albarka. Me yasa ba zai albarka ba? Suratul Fatiha so nawa ke sauke ta a wuni? So 17, banda sauran surori. Jama'a, so 17 ka karanta Suratul Fatiha a yini a cikin raka'o'i 17 na salloli da kake guda biyar. To ina ma a ce kuma musulmi suna ba da kula game da tilawa ta Alkur'ani, nazari game da gane ma'ana Alkur'ani, a tashi a yi tahajjudi da Alkur'ani. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka karanta Alkur'ani, ka yi sallah ko da raka'a ɗaya ce. Ka karanta Alkur'ani da daddare kafin ka kwanta, ko da aya guda ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda bai samu damar karanta komai na Alkur'ani ba, sai ya karanta Amanar Rasulu, ta isar mushi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shine ya ce wannan littafi ne mai albarka wanda muka saukar, fattabi'uhu, dan haka ku musulmi ku bi wannan littafi, wattaqu, kuma ku yi taka tsantsan kar ku kauce wa littafin, la'allakum turhamuna. In kuka bi Alqur'ani kuma ku ne kuna taka tsantsan, domin in kana biyayya kuma sai ka rinƙai kana taka tsantsan, dan a lokacin shedan zai taso ka gaba. Kun san cewa kowa shedan na kama shi da yadda yake ne. Shedan zai iya kama jahili da jahilci, zai iya kama fasiki da fasikanci. Fasiki in yi yunkurin tuba, sai shedan ya ce mishi, yo kai dan me zaka tuba ma? Laifin yayi yawa, yaushe ma Allah zai yafe maka? Kai baka ganin laifukan ka sun yawa, ka ci gaba kawai. Kun ga a nan ya ƙara batar da shi da fasikancin shi. A wannan lokacin kuma zai zo ya samu malami mai karatun Alkur'ani, shi kuma sai ya samu shirya, ya rinka tunanin bari ya burge, ai babu ishi, ba wanda ya kai shi iyawa, ba wanda ya kai shi kaza, ba wanda ya kai shi kaza. To don haka lallai in kana bin Alkur'anin kuma sai ka rinka kana attaqwa, sai ka rinka kana taka tsantsan.